Zama yanzu ga acting ga waƙa kenan. Ki waƙa ki acting.
Sosai ma.
Komai da ruwanki.
Ka san an ce sana'a goma maganin mai gasa.
Gaskiya ne. To yanzu jarumanmu, muna so ki gaya masu kallon ki adadin waƙoƙin da kika yi.
To, gaskiya waƙoƙi suna da yawa. Faɗar su ma aƙalla dai yanzu za a iya samun kamar guda 50 haka.
Waƙoƙin da kika yi. Da na biki, da na suna, da na birthday, da na siyasa. To amma a cikin waƙoƙin nan da kika guda 50, wacce ce bakan damiyarki a waƙoƙin nan, wa kika yi wa ita?
To yanzu dai wanda na yi wa ita ta ƙarshe ita ce wadda nake ji da ita, kuma gaskiya dai a cikin waƙoƙina ban taɓa jin waƙar da ta kwanta min a rai irin wannan waƙar ba. Kuma ina ji da ita, kuma ina ji a jikina wannan waƙar insha Allahu za a sha mamaki.
Za a kwashe kenan an kai ta?
Yawwa, baya ga haka ma kuma sannan ina ji a jikina Allah ya da wannan waƙar za a samu alkhairi, kuma kowa zai ji daɗi.
Wa aka yi wa wannan shahararriyar waƙa da kike jin daɗin ta?
To akwai wani babban mutum. Ana ce mishi Major Janar Muhammad Tasi'u Garkuwan Gumel. Shi ne wa waƙa.
Ya amshin wannan waƙar yake?
Kana so ka ji kenan?
Ba ma ni ba, masu kallon ki, masu sauraron ki suna so su ji.
Garkuwan Gumel, mu gaida ikon Allah. Muhammadu Tasi'u, muna gaishe ka. Mejo Janar, jinjina a gare ka. Garkuwan Gumel Muhammadu Tasi'u zaki ƙwarai.
Din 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 din, waƙar ɗin kiɗan da baki kenan.
Yawwa. Haka yake.
To Haka kika yi wannan waƙa kenan. To yanzu ko baiti ɗaya ne a cikin wannan waƙa, masu kallon ki, masu sauraron ki ai za su so su ji.
A gaskiya ba zan iya faɗan baiti na ba, saboda baiti na mai tsada ne. A haka ma yanzu kawai na yi katsalandan ne na gaya muku, amma waƙa bata ma riga ta je hannunsa ba. Ko da yanzu na riga na gaya muku ne don duk kuɗin ji so mun taɗi. Sai dai da yake waƙa guda biyu ce. Zan iya gaya maka amshin ɗayar waƙar ita ma.
To muna jin ki kuma muna saurare.
Mejo General Muhammad Tasiu Ibrahim mai girma garkuwan Gumel, muna taya murna baba maza har mata. Da yake an masa wani naɗi ne na garkuwan Gumel ɗin. To naɗin bai daɗe ba sosai. To shi sa gaji ina sako taya murna a ciki. Naɗin garkuwan da aka yi.
To yanzu waƙar ni kin gani kuma DZ Hausa TV babu waƙar da nake so a waƙoƙin ki irin waƙar da kika yi wa jaruma Hadiza Gabon. Ni wannan waƙa kullum har baitukanta sai da na riƙe.
Allah sarki.
Saboda ni waƙar gaba ɗaya ta min daɗi. Amshin ya mani, sannan yadda aka yi kiɗan da yadda aka yi bidiyos ɗin waƙar ya yi min daɗi sosai.
Haka ne.
Amma yanzu masu kallon ki za su ji amshin waccan waƙar wacce kika yi wa jaruma Hadiza Gabon.
To amma in baka manta ba, ai a baya na taɓa yi maka amshin.
Kin yi ta kuma har kin ba da ita ma an saka a DZ Hausa TV. To yanzu ba ga masu kallon ki ko da sun manta yanzu ba saki ɗan tayar da su ba.
To. Gabon ki riƙa mu je sarauniya kuma adala.
Din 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 din.
Sarauniyar mu ta Kannywood, ni ban ga kamar ki ba. Hadizatu Gabon, Hadizatu tauraruwa a Kannywood gimbiya. To gashi na ɗan tashe ka ai.
Eh, gaskiya ne, wannan magana take haka take. To yanzu misali idan muka ce ki wa tashar DZ Hausa TV waƙa, za mu samu kenan?
Insha Allah.
To fa.
Lafiya?
Tun da nake neman ki. Wai wata tasha ne sabuwa, Babson Comedy TV. Sai subscribers ake musu, ni na rasa ta za na kalle shine nake neman ki, ni ma ki mun subscribing ɗinsu a wayata a rinka kallon su.
Yanzu kai ɗan mama, in ban da rigima irin taka, a wannan ƴar ƙaramar waya za a yi maka subscribing?
To na ga sai kallon su ake, sai burge al'umma suke, kowa yana cikin nishaɗi. Shine ni ma na zo da tawa, kin san ita kaɗai nake da akwai, dan Allah ni dai kawai ke mun a rinka kallo.
To yanzu ka san ya za a yi, ni a wayata na riga na yi subscribing, ina da tasha. Don haka da sanda suka ɗaura shiri sai ka zo mu dinga kalla tare kawai.
Au, ke kina da su dama?
Ina da su.
A to kullum ina tare da ke.
Su mana.
A to shikenan.
Bana wasa da
A na gode yar uwa. A to daga in dai na ganki kin koma gefe kina ta dariya, ko baki ɗaga min hannu ba zan zo.
Don haka Babson Comedy TV farin cikin al'umma, kar ku sake a baku a
YouTube channel za ka neme muka gan mu. Haye.
Matafiya ne.
Ko ku saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kashi.
Matafiya.
Wani sabon shiri ne mai tafiya da hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa daga DZ Film Productions, kamfanin da suka yi fice wajen binciko muku mashahuran labarai waɗanda suka yi daidai da ra'ayinku domin ganin gyaran mu'amalar rayuwarku.
Me yake faruwa?
Matafiya ne.
Irin soyayyar da kike yi masa ce ta tsare irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na ke.
Ba ni da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciyata.
Matafiya. Hargitsin mu'amalar wasu abokanai waɗanda kowanne ike ji da baiwar da Allah ya yi masa domin cimma burinsa akan duka abin da isa a gabansa. Matafiya shirin ya bambanci da sauran fina-finan da kuka saba kalla.
Kan ɓarawo a gida.
Domin kallon wannan shirin a duk lokacin da aka ɗora a tashar Matafiya Hausa TV a duk ranakun Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Tunda ke kina da kuɗi kawai ki fito da shi kawai a je a sakata a wala a barara.
Domin haka danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin mallakar mashahuran shirye-shiryen.
Matafiya ne.
Ki rabu da wannan saurayin naki.
Wato matafiya ne mu.
Wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba.
Matafiya ne.
Kar ku manta, Matafiya Hausa TV.
Matafiya ne.
Ka gani, ka gani kwalelanka.
Na san ke ajiya ce, kina da kuɗi.
Ba yawa.
Me amfanin wannan rayuwar? Ke kullum baki da abu sai tsaftar guri.
Bara ki dinga haɗin da tsoron Allah ba, Aisha.
Ina zan iya wannan?
Ko don ba ni na haife ta ba malam, shi yasa kake irin wannan.
Kasuwancin ta ta tafi.
Kin san yar business ce ai Aisha.
Kin san business ɗin namu ya? Kai, duniya kenan. Kai ba ta mutum kake ba, amma shi ya sa ka a gaba.
Kina ji na malama, ki fito baro baro sassato, ki fito ki bar kayana da na aji.
A'a, tsaya.
Ki ungo ki karɓa. To shikenan.
Mafarki.